Hukumar gudanarwar Jami'ar North-West Kano ta kafa kwamiti domin gudanar da cikakken bincike kan zargin cin zarafin wata ɗaliba ta hanyar yunƙurin sauka daga layi wajen mu'amala duk da kasancewarta matar aure, da ake zargin wani malamin jami'ar Dr. Nisa'i Muhammad Gwadabe da aikatawa. Bayanin hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na jami'ar, Abubakar Ibrahim, ya fitar a ranar Juma'ar nan. Sanarwar ta ce, jami'ar ta lura da wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ake zargin Dr. Nisa'i Muhammad Gwadabe da yunƙurin cin zarafin wata ɗaliba da ta yi iƙirarin cewa tana karatu ne a Jami'ar Maryam Abacha. A cewar jami'ar, an ce lamarin ya faru ne a tsohuwar harabar Jami'ar Bayero. Mahukuntan jami'ar ta North-West sun bayyana matuƙar damuwarsu kan zargin, tare da jaddada cewa ba sa amincewa da duk wani nau'in cin zarafi, amfani da muƙami ba daidai ba, ko wata ɗabi'a da ta saɓawa ƙa'idojin jami'ar daga ma'aikata ko ɗalibai, ko da kuwa inda aka ce lamarin ya faru. Sanarwar ta ce an kafa kwamitin ne domin gudanar da cikakken bincike cikin adalci da gaskiya, tare da tabbatar da bin ƙa'idoji kafin ɗaukar kowanne mataki. An ba kwamitin aikin gano haƙiƙanin abin da ya faru tare da miƙa rahotonsa ga mahukuntan jami'ar. Jami'ar ta kuma tabbatar da cewa idan binciken ya tabbatar da zargin, za a ɗauki matakin ladabtarwar da ya dace bisa dokoki da ƙa'idojin jami'ar. A gefe guda kuwa, mahukuntan Jami'ar Maryam Abacha sun bayyana cewa Dr. Nisa'i Gwadabe ba shi da wata alaƙa da jami'ar a halin yanzu, bayan ƙarewar wa'adin aikinsa na shekara guda a matsayin malamin aro a watan Mayun 2026, wanda kuma ba a sabunta masa ba. A cikin wata sanarwa da jami'ar ta fitar mai ɗauke da sa hannun mamallakinta, Farfesa Abubakar Adamu Gwarzo, mahukuntan sun ce rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke bayyana Dr. Gwadabe a matsayin ma'aikacin jami'ar a halin yanzu ba gaskiya ba ne. Sanarwar jami'ar ta Maryam Abacha ta kuma ƙaryata rahotannin da ke cewa ɗalibar da 'yan uwanta suka sauya malamin kamanninsa ɗalibarsu ce da ke karatun digiri na biyu. Har zuwa yanzu babu wata sanarwa daga malamin kan matakin kare kai ko kuma neman afuwa da makamantansu, yayin da al'umma, musamman makusantan malamin, ke ci gaba da nuna jimami kan afkuwar lamarin.